الذي أسسه من واسط سلام الكريم اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
فصل.
Wannan fasali kenan na bakwai. Na biyar mun yi fadalar salati ga manzon Allah. Na shida muka yi zargi da asara ga wanda baya zunubin wanda baya salati ga manzon Allah. To yau kuma ga mu a fasali na bakwai, shine keɓantar manzon Allah. Taksisuhu sallallahu alaihi wa sallama.
Sallallahu alaihi wa sallama bi tablighi salati man salla alaihi
Abu wa sallama min al-anami aw sallama min al-anami.
Na'am.
A cikin keɓantar sallallahu alaihi wa sallama da isar da salatin wanda yi salati a gare shi ko kuma ya gaisuwa a gare shi. Idan mutum ya yi salati za a isar, ko a isar ko kai tsaye ya karɓa, kamar yadda in mun shiga ciki za mu ji. Wanda ya gaisuwa a gare shi zai karɓa kai tsaye ko a isar masa, kamar yadda za mu ji a cikin babu.
حدثنا القاضي أبو عبد الله التميمي حدثنا الحسين بن محمد حدثنا أبو عمر الحافظ حدثنا ابن عبد المؤمن حدثنا ابن داسة حدثنا أبو داود حدثنا ابن عوف حدثنا المقري حدثنا حيوة عن أبي صخر حميد بن زياد عن يزيد بن عبد الله بن حسين
An Abi Huraira radiyallahu anhu. Hadisin an karɓa daga sayyidina Abu Huraira, Allah ya kare da gare shi.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال.
Cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min ahadin yusallimu alayya, babu wani mutum da yake gaisuwa a gare mu, in ji manzon Allah,
إلا رد الله علي روحي.
Sai Ubangiji ya mayar min da raina zuwa gare ni.
حتى أرد عليه السلام.
Har na amsa gaisuwar da yake mu. Kuna ji fa? To kun ga ko wannan aka ɗauka, ai kenan shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zama rayayye ne a cikin kabarinsa. Domin dai tun daga ran da aka halicci Kano, musulmi suka samu a cikin Kano, to ko iya wannan lokacin zuwa yanzu manzon Allah ransa ba zai yanke ba. Saboda wani sanda wani ya fara, wani sannan ya ƙare, wani sanda zai kwanta, wani sannan zai fara. Ana ji ko? Sai suke cewa malamai suna tattofa abubuwa waɗanda suke ba a mahallinsu ba, amma saboda babin ilimi suna da damar su yi magana, sai su faɗa abin da ransu yake so. Wannan hadisin a sharhan ashfa da yawa na ga malamai wasu suna cewa wannan ya keɓanta da ziyarar manzon Allah kawai idan kana gabansa ne, amma ba gaskiya ba ne. Ko kana gabansa ko baka gabansa, akwai hadisan da za a kawo wanda za su tabbatar da haka. Kuma menene abin mamaki dan an ce manzon Allah an mai masa daransa yana cikin inda yake kwance? Shahidai ba ci aka yi rayayyu ba ne? To shahidai sun fi manzon Allah ne? Annabawa ba jeje muke karanta ba cewa ƙasa ba za ta ci jukkunan annabawa ba, ciki har da shi sallallahu alaihi wasallam. Rayuwa ta barzahu wata rayuwa ce wanda yake cikinta shi ya san abin da yake ciki, amma tunda har da manzo Allah ya faɗi wannan maganar, to ba wata tantama, mun gamsu mun yarda sallallahu alaihi wasallam.
Ɗan adam yana da mantuwa, shi yasa aka ce da shi al-insanu. Innama summiya al-insanu insanan li kathrati nisyanihi. Aka ce da shi mantau saboda yawan mantuwarsa. Shi yasa Allah yake turo annabawa don su tuna mana. In ba don mantuwa ba da ba watakila ba za a turo annabawan ba. Amma yanzu ai ka zauna alimin zarri, Ƙur'ani ya gaya mana. Yanzu a cikinmu na akwai wanda zai iya tuna ya zauna a alimin zarri? Ka zauna a cikin mahaifiyarka wata 9, wani ma ya makale har 11, wani ma har shekara bai fito ba. Ko? Akwai wanda zai iya tuna sanda yake cikin mahaifiyarsa? Idan ba dan kake gani na ƙuruƙu da dahir ba, kuma aka karanta maka cikin ayoyin Ƙur'ani da hadisai, ayan an ce an zauna a mahaifa ba, kai sai kai musu, dan kai baka san sanda ka zauna ba. Ni ma ban sani ba, kuma ba zama ne bai ba, amma mun manta. To abin da yake mafi kusa da mu, akwai wanda zai iya tuna sanda yake shan maman mahaifiyarsa? Ko tunanin yaye ma bayan yaye kaɗan ne za su iya tuna suna yan shekara 3 ɗan wani abu da abu, sai masu basira sosai ne suke iya ganewa. To ɗan adam mantuwa ce da shi. Saboda haka rayuwa a cikin kabari, tattarin malamai gaba ɗaya sun haɗu cewa manzon Allah rayayye ne a cikin kabarinsa, rayuwa wacce take ta'allaka da rayuwa irin ta barzahu. Rayuwa irin ta barzahu. Allah ba mu albarkacinsa. Saboda haka duk inda kake in kai wa manzon Allah salati, za a mayar masa da ransa kuma zai maka raddi.
وذكر أبو بكر بن أبي شيبة عن أبي هريرة قال
Sai na Yusuf Nabahani lokacin da ya je gaban shugaba, akwai wani babban almajirinsa da za su taho bayi da lafiya. Sai ce ya maulayi, in ka je halara kai mun gaisuwa. Ya ce ina gaisuwa gaisuwa gwargwadon karamcin Ubangiji. Sai na Yusuf Nabahani da ya je sai ya manta, da ya koma yana bacci sai ya ga shugaba, sai ya faɗi sunan wannan almajirin, ce ya baka saƙo ka gaya mun ba ka gaya mun ba. To yanzu me za ka ce da wannan? An faɗa min saƙo, an faɗa ma saƙo, ka faɗa ba ka faɗa ba. Kaga me za ka ce da wannan? Shi ilimin Ubangiji yana yin sa lokacin da ya ga dama, a san da iso. A san da iso. Akwai ilimai da abubuwa da yake yin su duk ba mu san san da yake ba, kawai sai dai mu ga abin yana afkuwa. Yanzu kamar yaron da aka haife shi a yanzu yanzun nan, ana fidda shi a gunya sai ga nono yake nema. Bai taɓa shan nono ba. Bai taɓa, ko kai ka ɗauke shi sai dinga mamulan zai kama nono, saboda an yi networking kwakwalwarsa cewa in ya samu kansa a wannan to kuma ya daina cin abinci ta jijiya, kuma ta kan wani abu a jikin mahaifiyarsa ta nan abincinsa yake. Allah ya sanar da shi, aka yi networking kwakwalwarsa ya iya gane haka. Kuma duk abin da yake so jinjiri kuka zai yi saboda ba shi da baki. Sai dai uwan mai basira ce sai ta gane zafi yake ji, ko ta gane abu kaza ne, ko abu kaza ne, ko abu kaza ne. In kuma aka yi sai in shiru. To ilimi haka yake tafiya. Wannan ilimi na Allah ya manzon Allah da ya faɗa cewa duk wanda yake gaisuwa a gare ni Allah zai mayan masa da raina, zan masa raddi. Ai bai kamata a yi kokonto a wannan ba. Allah ba mu albarkacinsa. Na'am.
وذكر أبو بكر بن أبي شيبة
An Abi Huraira.
عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce,
من صلى عليه عند قبري.
Wanda duk ya salati gare ni a yadda nake kwance,
سمعته.
Ina jinsa. To in wannan kace sai mu yarda ka je gabansa kayi yana jinka, daga nesa ma kake ana jiyar da shi ko yana jinka kai tsaye.
ومن صلى عليه ناعيه.
Wanda ya mun wanda yi salati gare ni a nesa ana isar mun da salatin.
وعن ابن مسعود.
Daga Abdullahi dan Mas'ud ya ce inna lillahi mala'ikatan sayyahina.
في الأرض.
Sai ka daga kafafa cewa Ubangiji yana da mala'iku masu yawo filar da aban ƙasa.
نعم، يبلغوني عن أمة السلام.
Yana isarwa ga al'ummata gaisuwa.
ونحوه عن أبي هريرة.
Wani ibn Umara akthiru min as-salami ala nabiyikum.
نعم.
Yace ku yawaita, ukthiru, ku yawaita da gaisuwa ga annabinku kullu juma'atin, kowace juma'a.
كل جمعة وإنه يؤتى به منكم في كل جمعة.
Ana zuwa da wannan gaisuwar daga gare ku kowace juma'a.
نعم. وفي رواية فإن أحدا لا يصلي علي إلا أردت صلاته.
A cikin wata ruwaya, ɗaya baya salati gare ni sai an bujuro da salatinsa a gare ni.
نعم. حين يفرغ منها.
Hina lokacin da ya gama salatin za a bujuro, ni kuma za a gaya mu.
نعم. وعن الحسن عنه صلى الله عليه وسلم.
Duk wannan yana daga cikin keɓance-keɓance da Allah ya wa manzon Allah akan salati. Su ai ko mumini ma Allah yakan faɗa ko huwa allazi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur ko. Amma ai salatin kun ga ya bambanta, ba irin wannan ba ne. Amma shi shugaba kana yi masa, Allah ya nema goma, ana baka lada goma, mala'iku su ne maka, shi ma ya maka raddi sallallahu alaihi wasallam. Kuma aka ce maka Allah da mala'ikunsu su ma suna yi, ya ku doka ba da gaskiya kuma ku yi. Amma can muminai da ake musu salati, ai ba a ce mi wa junanmu salati kamar yadda ake wa manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wani bin Abbas, an karɓa daga Abdullahi dan Abbasu, ko anil Hasani anhu,
عن الحسن عنه صلى الله عليه وسلم حيث ما كنتم
an karɓa daga Sayyidina Hasanu dan Zaid al-Abidina, ya ce haifu ma kuntu, inda duk kuke fasallu, ku salati a gare ni,
فصلوا علي فإن صلاتكم تبلغني.
salatun ku yana riskata.
وعن ابن عباس
Laisa ahadun min ummati Muhammadin, babu wani ɗaya daga al'umman manzon Allah yusallimu alaihi, zai alaihi, yusallimu alaihi, zai gaisuwa a gare shi,
محمد صلى الله عليه وسلم يسلم علي. نعم. نعم. ويصلي عليه إلا بلغه.
in salati gare shi sai an isan masa.
وذكر بعضهم
Shashin suka ce
أن العبد إذا صلى على النبي صلى الله عليه وسلم ورد عليه اسمه.
cewa shi bawa in yi salati ga manzon Allah ana bujiro da manzon Allah sunansa, wani dan wani, wani dan wani ya yi salati a gare ka.
وعن الحسن بن علي
Daga sai na Hassan dan Aliyu,
إذا دخلت المسجد
idan ya ce idan kun shiga masallaci ku yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce
لا تتخذوا بيتي عيدا.
kar ku riƙi baiti nan ya ce, amma na hadisi ya ce kabri. Baiti yana nufin kabri. Kar ku riƙi ɗaki na, ma'ana inda nake kwance, idi. Ana ji ko? Nan ma malamai sai suke ta fahimta, kowa yana gwargwadon fahimtarsa. Wani haskensa mai ƙarfi ne, wani kuma haskensa ba shi da ƙarfi sosai. Amma la tattakhizu baiti idan, kar ku riƙi ɗaki na idi. Idi ba lokaci lokaci ake yi ba? Ko? Lokaci lokaci ake ko? A haɗu a yi. To manzo ce kar ku yi haka.
ولا تتخذوا
Me yake nufi kenan? Ba sai lokaci lokaci za ku haɗu a bai, kullum ku zo, kullum ku zo ku kai zama idi, ma'ana kai zama lokaci zuwa lokaci, shine abin da yake nufi. Wala tattakhizu biyutakum quburan, kar ku sanya ɗakunan ku zama kabari, ba a sallah a ciki, ku dinga sallah a cikin ɗakunan ku.
بيوتكم قبورا. وصلوا علي حيث كنتم
Ku yi salati a gare mu inda duk kuke.
فإن صلاتكم تبلغني.
Salatun ku in kun yi gare ni yana isan mun haifu kuntum, duk inda kuke.
وفي حديث عوف
A cikin hadisi na Aus,
أكثروا علي من الصلاة يوم الجمعة.
haka manzon Allah ya ce ku yawaita gare ni salati ranar Juma'a.
فإن صلاتكم معروضة علي.
Salatun ku abin bijirarwa ne a gare ni.
وعن سليمان بن سحيم
Daga Suleiman dan Suhaim.
رأيت النبي صلى الله عليه وسلم في النوم.
Ƙarshen babu. Shi ya ce shi Sayyidina Sulaim mashahurin malami ne fitacce na hadisi.
Ana ji ko? Ya ce ya yi ru'ya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
نعم. فقلت يا رسول الله.
Sai na ce da shi, ya Rasulullahi.
هؤلاء الذين يأتونك فيسلمون عليك.
Eh, mumini idan matsayinsa ya kai, in ya kwanta da mas'ala, wani lokacin sai ya ga malaminsa, sai ya tambaye shi. Wani lokacin sai ya ga mala'ika ma, wani lokacin sai ya ga manzan Allah. Wallahi wani lokacin ma sai ya ruya da Ubangiji subhanahu wataala, kamar inda ya abku ga Shehu Shibli akan istiwa'i, Ar-Rahmanu ala arshi stawa, lahu ma fi samawati wal ardi wa ma bainahuma wa ma tahta thara. Ya kwana yana ta tasa'uli, to Ar-Rahmanu ala arshi stawa, Ubangiji a larabcin sa yaƙin larabcin akan al'arshi yake ko? Ina ta tambaya, ina ta tambaya. Kawai sai mafarki da Ubangiji. Ce ya Rabbul Izza, me kake nufi da faɗinka Ar-Rahmanu ala arshi stawa? Sai ce ai magana ce, Alƙur'ani yana da ma'ana guda biyu, kowa zai iya ganewa, kowa zai iya ganewa. Akwai ma'anar da take ba kowa zai iya ganewa ba, akwai ma'anar da take kowa ma ba zai iya ganewa ba, sai dai idan wahayi ya shiryar da shi zuwa fahimtarsa. Sai ce Ar-Rahmanu ala al'arshi stawa, ya ce ba zati na ba ne akan al'arshi. Sai ce tsarki ya tabbata ga barina, ba zai yi wani zauna akan al'arshi ba. Al'arshin ai samamme ne, ni kuma baki ne, to ta ina za mu haɗu? Amma abin da nake nufi, al'arshin alkaunu yake nufi gaba ɗaya. Ubangiji yana kan kasantattu gaba ɗaya, babu wani wanda zai iya mabore. Babu wanda zai iya wa Allah bore, ko akwai? Mu ne al'arshin ai. Alkaunu gaba ɗaya su ne al'arshin. Kamar inda ake faɗa, Bishiru sarkin Iraki ne ko? Sai a ce kadishtawa Bishiru adal Iraki min gaira ma safin wala damin muhraqi. A ce Bishiru sarkin Bagdad ne, ya yi daidai akan al'arshi, babu takobi ba zub da jini. Kaga wai ma'ana ya yi daidai akan mulkin Bagdada, babu ba zubar da jini, babu kuma takobi, kowa ya sallama ya bi. Saboda haka Ubangiji shine Ar-Rahman al-Arshistawa. Fassara tana gaban wannan al-Arshistawa, sai ce lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahta sara. Bai fassara Ar-Rahman al-Arshistawa ba? Shine yake almajirin sa ya ce wannan mas'alar na kwana da ita, amma Ubangiji ya warware min ita. Me ya hada al'arshi da Ubangiji? Shi kadimi ne, shi kuma hadisi ne. Sai na Abu Hanifa ai shi ma yana ta maganganun cewa ya yi mafarki da Ubangiji so 70, haka ya dinga tambaya so 70. Ce karanta Qur'ani da nazari shine yafi ko kawai a ce a karanta shi da nazari ai ta bibiyar ma'anarsa. Ba abu ne wanda yake zai musulta a zuci ba, amma haka yana afkuwa. Allah ya taimake mu. Saboda haka to shi Sayyidina Suleiman bin Suhaim sai ya ruya da manzon Allah. Shi kuma abin da ya dame shi cewa idan an salati ga manzon Allah yana mayarwa, saboda yana ganin ai a kwance yake a cikin kabari ya mara su, to ya za a yi ya mayar? Kuna ji ko? Sai ike masa tambaya.
أتفقه سلامهم؟
Wai kana fahimtar ku gaiso su?
قال
Eh, sai ce haula allazina yatunaka fa yusallimuna alayka atafqahu salamuhum, wanda suke zuwan nan suna ta gaisuwa gare ka, kana fahimtar ku gaiso su?
قال نعم وأردوا عليه.
Sai ya ce Ya ce ina fahimta ma, ina musu raddi. Eh, ina fahimta, ina musu raddi.
وعن ابن شهاب.
Ga mallam dan Shihab.
بلغنا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أكثروا من الصلاة علي في ليلة الزهراء.
Ya ce Ya ce ku yawaita salati a gare mu a dare ma'abocin haske.
نعم. واليوم الأزهر.
Da rana mafi bayyana.
فإنهما يؤديان عنكم.
Cewa waɗannan salatuttukan naku ana isar da su gare gaburanku, ma'ana ana kawo min salatin naku.
وإن الأرض لا تأكل أجساد الأنبياء.
To in gaya maka dan ka sani, ƙasa ba ta cin junkunan annabawa. Kana tunanin na diddige ko ba haka yake tunani ba, ja an masallama, to ya za a yi amsa? Sai ya faɗa masa abin da yake can dankara a zuciyarsa, cewa yana tunanin wato ya shiga ƙasa shikenan ƙasa ta cinye namansa, shikenan babu wani abu. Yace to bari in gaya maka, wa innal arda la ta'kulu ajsadal anbiya'i, ballantana kuma ni sarkin su.
وما من مسلم
Babu wanda ga musulmi
يصلي عليه إلا حملها ملك.
Da zai sallama gare shi, da zai gaisuwa salati ga manzon Allah, sai mala'ika ya ɗauki salatin sai ya kawo gare ni, ko dai sayyahina ɗin ko kuma wasu daban.
حتى يؤديها
Ƙasa gaskiya ne, ƙasa ba ta cin wasu daga cikin bayi. Mutum sharifi, mutum nawa na ce ne ƙasa ba ta ci? Mutum 10. Mai kiran sallah ƙasa ba ta cin namansa. Kuna ji malamai? Duk wanda yake kiran mutane zuwa sallah, ƙasa ba ta cin nama. Wanda aka shi da zalunci, ƙasa ba ta cin, ƙasa ba za ta ci shi ba. Wanda wacce ta mutu tana jinin haila ko haihuwa, ana ji ko? Mahaddata alƙur'ani, ana ji ko? Na mun manta. Annabawa da manzanni duk ƙasa ba ta cinye jikinsu. Mahaddata ƙur'ani ƙasa ba ta shi sa tar malam aka zo aka yi da shi wani almajirinsa, kabarin ya burme, ruwa yana ta shiga. A wannan lokacin sai je sai ce a kira masa mutum uku. Ni na je na kira masa su. Ya ce a je a cire shi a canja masa waje. Shekararsa wajen 3 fa da binne. Aka ce a malam kuma mutum da ya shekara 3. Sai ce ni na ce ku je ku cire shi ku canja min waje. Aka tafi da kayan aiki, ana buɗewa sai gashi yadda ike haka yake. Suka da suka ce sun canja mai, ce to ai kokonto kuke, yaya manzon Allah zai magana ku dinga kokonto? Yace to dama kokonto kuke akan maganganun ma'aikin Allah, yaya shugaba zai faɗi magana kuna kokonto? Aka canja masa, ba abin da ya same shi, wallahi ba abin da ya same shi. Eh, ko a nan asibiti ai ana Ali Dangote yana aikin nan, an tono wani ma ai. Eh? A cikin asibiti aka tono wani ba abun da yi. Kuma yanzu ina tabbata ƙarshen ta in ba su wakili ba ko yaya bai san sanda ake binne mutane. Sai dai ko wakili watakila shi ya san sanda ake binne mutane a nan, duk makabarta ce a nan har zuwa masallaci firamare ana binne mutane a nan wajen. Eh? Eh.
A 1911 aka gina shi.
100 da wani abu. To kaga abin ya tafi. To aka tono, tura ne suka gina shi. Aka tono mutum ba abin da yi. Manzon Allah bai faɗi gaskiya ba? Manzon Allah ya yi gaskiya. Allah ya sanya mu a cikinsu. Masu salati ga manzon Allah ma ƙasa ba ta cin namansu. Yawwa, sai wanda ya rasu yana azumi. Wanda ya tafi da azumi, ƙasa ba ta cin naman shi. Eh, wanda ya tafi da azumi.
ويسميه.
Ya ambata masa shi.
حتى إنه لا يقول إن فلانا يقول كذا وكذا.
Har sai a ce har sigar salatin ma za a gaya manzon Allah. Wane ya ce kaza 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 kaza. Da kullum mu zama masu faranta manzon Allah da salatuttuka da yawa. Allah ba mu iko.
فصل.
Fasali kenan, fasali na 8.
في الاختلاف في الصلاة على غير النبي صلى الله
A cikin saɓani bisa wani annabi. Yanzu za a yi salati a yau wanda ba annabi ba, shine alƙadi ya kawo za a daɗi juna sani.
وسائر الأنبياء
Da baki ɗayan annabawa ana iya keɓantar su da salati ba tare da an wa manzon Allah ba.
قال القاضي وفقه الله.
Eh, alƙali Abul Fadl ya ce.
عامة أهل العلم متفقون على
To kunzumin ma'abota ilimi, kunzumin ahlul ilimi gaba ɗayansu, muttafiquna sun haɗu ala jawabi salati ala ghairin nabi, a bisa halaccin salati ga wanda ba annabi ba. Amma kun san sharaɗin da suka sa, sai ka farewa annabi salati. Kamar yanzu bari mu ba ku misali ɗaya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sayyidina Adam ko wa sayyidina Nuhu wa sayyidina Ibrahim wa sayyidina Isa wa sayyidina Musa wa sayyidina Isa wa ma bainahum minan nabiyina wal mursalina salawatullahi wa salamuhu alaihim. Kaji yan jazuliya. To kun ga ai duk an musu salati, har ma wanda baka kama sunansa mana annabawan da mursalan duk kai musu salati a cikin nan. Amma ai kun ga an fara da manzon Allah saboda bidaka tasa ce, dandamalin salatin nasa ne. Saboda haka su suka ce kana iya wa kowa salati, amma sai ka fara sa manzon Allah. Warwaya an ibn Abbasin.
عباس أنه لا تجوز الصلاة على غير النبي صلى الله عليه وسلم.
An rawaito daga Abdullahi dan Abbas, ana ji ko, ya ce annahu lamarin dai la tajuzu salatu ala ghairin nabi, ba zai yi wa ai salati ga wani annabi ba.
وروي عنه.
An kaito daga Abdullahi dan Abbas dai.
لا تنبغي الصلاة على أحد إلا النبيين.
Salati baya inganta ga wani sai annabawa.
وقال سفيان.
Yace
يكره أن يصلى إلا على النبي.
ana kyamar ai salati sai an yi ga annabi tukunna sallallahu illa ala nabi, sai ga manzon Allah. Shi kafin an yi wannan kuma kowa sai ya shigo.
ووجدت بخط بعض شيوخي.
Yace na samu da rubutun shashin malamai na.
مذهب مالك.
Eh, matafi Imam Malik.
أنه لا يجوز أن يصلى على أحد من الأنبياء
Siwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Su sun ba da fatawa baya halatta a yi wani salati daga annabawa sai manzon Allah kawai.
وهذا غير معروف من مذهبه.
To ai wannan abun sani ne daga mazhabar, saboda ai me ayat ta ce? Inna Allaha wa mala'ikatahu ya allazina amanu alaihi wa kenan wasallimu taslima. Shi kawai wannan ya bi, amma akwai hadisi ai kuma da manzon Allah ya ba da damar din ana iya yi. Yanzu za mu ji su in Allah ya yarda.
وقد قال مالك في المبسوط.
Eh, Maliku ya faɗa.
يحيى بن إسحاق.
Imamu Darul Hijra ya faɗa a cikin Mabsuta, ya ce Liha ibn Sihab.
أقرأ الصلاة على غير الأنبياء.
Eh, ina kyamar salati ga wanda ba annaba ba.
وما ينبغي لنا أن نتعدى ما أمرنا به.
Bai kamata mu ƙetare iyaka da abin da aka umarce mu da shi ba. Kun ga fatawar ta zama ta malikiya ce kenan, kamar yadda alkali ya faɗa.
قال يحيى بن يحيى.
Ya ce
لست آخذ بقوله.
Eh, ba ina riko da maganarsa ba ne.
ولا بأس بالصلاة على الأنبياء كلهم.
Babu laifi ga salati a bisa annabawa gaba ɗayansu. Yanzu ma mu ma ga mu mun yi.
وعلى غيرهم.
Ga waninsu.
واحتج بحديث ابن عمر.
Ya kafa dalili, ya istidlali da hadisin Abdullahi bin Umar.
وما جاء في حديث تعليم النبي صلى الله عليه
Da kuma abin da ya zo cikin hadisin sanar da salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alaihi gare shi. Wa fi abin da ya zo wa ala azwajihi wa ala alihi. Kun ga kenan za a yi salati ga wani annabi. Ko akwai inda ke cewa wa ala azwaji wa ansarihi wa ashiyaihi wa muhibbihi wa ummati, har mu ma mun shiga wa alaina ma hu.
وسلم. وقد وجدت معلقا.
Na same shi mu'allakan an Imran al-Fasi.
عن الفاسي. روى عن ابن عباس.
An rawaito shi daga Abdullahi dan Abbas, karatu salati ala ghairin nabi, kyamar salati ga wani annabi.
نعم. قال وبه يقول.
Yace da wannan nake faɗa.
ولم يكن يستعمل فيها المضى.
Eh, bai zama bai kasance ana aiwatarwa ba a cikin abin da ya gabata mazajen farko.
وقد روى عبد الرزاق.
Mallam Abdurrazzaq ya rawaito daga sai na Abu Huraira. Qali ya ce
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce
صلوا على الأنبياء الله ورسله.
Sallu Ala anbiya illahi wa rusulihi, ku yi salati ga annabawan Allah da manzannin Allah.
Fa inna Allah ba'athahum kama ba'athani.
Ubangiji ya aiko ni kamar yadda ya aiko su. Kun ga ya ba da ƙofa.
Qalu.
Suka ce
wal asani da Ali ibn Abbas layyinatu.
Sanadai daga dan Abbas layyinatun, mai rauni ce.
Was salatu bil lisan al arabi.
Bi ma'ana at-tarahum wa du'a. In aka ce salati bisa harshen Larabawa, jin kai da addu'a.
Wa zalika ala al-itlaqi.
Wannan bisa gamawa ne.
Hatta yamna minhu hadithun.
Har sai hadisi ingantacce ya hana, au ijma'u, ko kuma abin da yake haduwar malamai.
Wa qala ta'ala.
To zai kai istidlalin halaccin salati ga wani manzon Allah.
Huwa allazi yusalli alaykum wa malaikatuhu.
Huwa allazi yusalli alaykum wa malaikatuhu.
Wa qala.
Yace
khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim.
wa tuzakkihim
Al-ayata. Wa qala ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma.
Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma.
Qala nabi sallallahu alaihi wasallam.
Yace
Allahumma salli ala ali abi awfa.
Yace Allahumma salli ala ali abi awfa.
Wa kana idza ataahu qaumun bi sadaqatihim.
Idan mutane suka zo, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan mutane suka zo da sarƙarsu, sai ya ce
qala Allahumma salli ala ali fulani.
Allah ka tsira ga ali fulani.
Wa fi hadith salati.
A cikin hadisin salati.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad
wa ala azwajihi wa zurriyyatihi. Duk wannan yana ba da dalilin za a iya salati ga wani annabi.
Wa fi akhara.
A cikin wani daban.
Wa ala ali
Wa ala ali Muhammadin.
Qila atba'uhu.
Ali Muhammadin atba'u, mabiyansa.
Wa qila ummatuhu.
Ali Muhammadin ummatuhu, al'ummarsa.
Wa qila ali baitihi.
An ce ali Muhammadin ali baitihi.
Wa qila al-atba'u.
An ce mabiya.
Warahnu.
Da jama'a da dangi.
Wa qila ali rajulin.
An ce ali rajulin waladuhu, dan shi.
Wa qila qawmuhu.
An ce mutanen shi.
Wa qila ahlu allazi.
Wakila ala wallazina hurmat alaihim sarqa. An ce waɗannan da aka haramta sarka a gare su. Ala aliyun, ala qilun, ala Abbas, ala Ja'far. Mu kuma sai mu ce gaba ɗaya. Duk in ka ɗau ma'anar sai ka ce duk gaba ɗaya sai ka ɗauka.
Wa fi riwayat Anas.
A cikin ruwaya sayyidina Anasu.
Ila annabi sallallahu alaihi wasallam min ali Muhammadin.
An tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallam man ba Suwa ya ali Muhammad?
Man ali Muhammadin. Qala.
Sai ya ce Duk kullu taqi, duk mai tsoron Allah ali Muhammadin ne.
kullu taqiyyu.
Kamar kun ga ai na gaya muku sayyidina Nuhu ko da jirgi ya zo ana ira ta ɗaukan mutane ya sako, sai yake ce masa ya buna irkab ma'ana, ko yace da Kan'ana irkab ma'ana, ko sai ce sa'u ila jabalin ya asumuni min alma. Ashe ba dutse bane, kun face. Sai kuma Allah yake ce masa innahu laysa min ahlika ya Nuhu, baya cikin ahalinka. Ashe ali Muhammad ya zo da ma'anar dukkan masu tsoron Allah, kamar yadda kuma ya zo da ma'anar waɗanda ya sa su a cikin bargo. Wannan mata zo duk sai mu ta kakkarawa, duk sai mu ta kakkarawa. Kuma ai din su din Ali Muhammad din da ya faɗa da wanda ya rufe da su Fatima da Sayyidina Hassan da Hussein da Sayyidina Aliyu, ai suna da tsoron Allah, gaba suke da kowa a tsoron Allah. Saboda haka yana bayuwa haka, yana bayuwa a haka. Na'am.
Wa yajibu ala mazhab al-Hasan.
Ana zuwa bisa mazhabar Sayyidina Hassan.
Anna al-murad bi ali Muhammadin Muhammadu nafsuhu.
In an ce Ali Muhammad to shi kansa ake nufi. To kuma shi kansa ake nufin dai, ai dai sun sake fita tunda ya ce Fatimatu min atun minni.
Fa innahu kana yaqulu fi salatihi.
Ya kasance sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin salati, ya kasance shi sayyidina Hassan yana faɗa a cikin salatin sa alan nabi sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma ja'al salawat ala ali Muhammadin.
wa barakatika Yuridu nafsu, Yana nufin ala ali Muhammad, yana nufin kansa.
nafsuhu. Na'am. La'annahu kana la yahillu bil fardi.
Domin ya kasance ba zai hukuntar da farilla ba.
Wa yati bil Ya zo da nafila.
ويأتي بالنفل. نعم. لأن الفرض الذي أمر الله تعالى به
Farilla shine wanda Allah ya umarni da shi.
هو الصلاة على سيدنا محمد نفسه.
Shine salatin ga manzon Allah kansa.
وهذا مثل قوله صلى الله عليه وسلم.
Shine misalin faɗinsa, wannan shine misalin faɗinsa sallallahu alaihi wa sallama.
لقد أوتي مزمارا من مزامير آل داود.
Eh, an zo min da mizmar, murya mai daɗi daga cikin muryoyin Ali Dawuda.
نعم. يريد من مزامير داود.
Eh.
نعم. وفي حديث أبي حميد الساعدي
An karɓo daga Sayyidina bin Sa'idi fi salati, a cikin salati,
في الصلاة: اللهم صل على سيدنا محمد وأزواجه.
wa zurriyatihi.
نعم. وفي حديث ابن عمر أنه كان يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم
A cikin hadisin dan Umar, ya kasance yana salati ga shugaba sallallahu alaihi wasallam wa ala Abi Bakrin wa Umar.
وعلى أبي بكر وعمر. ذكره مالك في الموطأ.
Eh, Maliku ya ambace shi fil Muwatta.
نعم. من رواية عيان الأندلسي.
Al-Andalusi,
نعم. والصحيح من رواية غير.
kuma ingantacce daga riwayar waninsa.
ويدعو لأبي بكر وعمر.
Yana addu'a ga sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar.
نعم. وروى ابن وهب
Eh, an rawaito daga dan Wahab, daga Anas dan Maliku,
عن أنس بن مالك: كنا ندعو لأصحابنا بالغيب
mun kasance muna addu'a ga sahabbanmu a ɓoye,
فنقول: اللهم اجعل منك على فلان
mu ce salawati qaumin abrarin. Allah ka sanya daga gare ka ga wane, wato salatutan mutane wanda suke masu bin Allah. Su wane ne?
الذين يقومون بالليل
Allazini ne wanda su ne wanda suke tsayawa da daddare,
ويصومون بالنهار.
suna azumi da rana.
قال القاضي: والذي ذهب إليه المحققون
Alƙadi ya ce abin da matabbata cikin ilimi suka tafi a kansa,
وأميل إليه
ya zama kuma muka jingina da shi, muka karkata zuwa gare shi, abin da Imamuna Malik ya faɗa, in ji alƙali Iyad
ما قاله مالك. نعم. وسفيان
da Kusai na Sufyan da Sauri.
رحمهم الله. وروي عن ابن عباس.
An rawaito daga Abdullahi dan aka kuma aka rawaito shi daga Abdullahi dan Abbas. Shine me suka ce? Yanzu muka bar karatu. Me suka ce?
على محمد وعلى أزواجه وذريته.
Eh, cewa ba za a yi salati ga kowa ba sai ga manzon Allah. Amma in za a yi salati sai dai a raɓo, sai dai a raɓa bayan an manzon Allah kuma sai a raɓa duk wanda za a raɓa. Amma mutum shi kaɗai ba za ka cire shi kai masa salati ba.
واختاره
Allah ya bai ce a yi masa ba. Ko Allah ya ce a yi masa? Ce ya allazina amanu sallu alaihi. To albarkacin haka ne kuma sai a samu. Sallallahu alaihi wasallam.
نعم. واختاره غير واحد من الفقهاء.
Eh, ba shine abin da Imam Malik faɗa ba, wace bai kamata garin mu mu dinga ƙetare iyakar abin da aka umarce mu da shi. Ai a baya ya faɗa haka. Eh.
واختاره غير واحد من الفقهاء.
Wani ɗaya ba ɗaya ba daga malamai na masu fatawa ta addini, wal mutakallimina, da malaman tauhidi.
نعم. نعم. إنه لا يصلى على غير الأنبياء.
Annahu, cewa ba a sallah ga wani annabawa ga ambatansu.
نعم. عند ذكرهم، بل هو شيء يختص به الأنبياء
Wani abu ne da annabawa suka kaɗaita da shi, wata aziman, girmamawa da kuma mutuntawa.
توقيرا وتعظيما. نعم.
In an faɗa ce Musa sai a ce alaihi salatu wassalam, Isa sai a ce alaihi salatu wassalam, aka ce Adamu sai a ce alaihi salatu wassalam.
نعم.
Amma in ba su ba wanda za ka faɗa kuma ka ce alaihi salatu wassalam.
كما يوصي الله تعالى عند ذكره بتنزيهه والتقديس
Kamar inda Ubangiji keɓance subhanahu wataala da ambatansa da tsarkake shi da girmama shi,
والتعظيم، ولا يشارك فيه غيره.
wani baya tarayya da shi a cikin wannan.
كذلك يجب تحصيص النبي صلى الله عليه وسلم
Alƙali ne fa yake faɗa, saboda haka yake wajaba keɓance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa sarar anbiya da baki ɗayan annabawa
وسائر الأنبياء بالصلاة والتسليم.
da salati, da yi salati da kuma gaisuwa.
ولا يشارك فيه سواهم.
Ba za a taranya a cikin salati taslimi ba a wanda ba su ba.
نعم. نعم. كما أمر الله به بقوله: صلوا عليه وسلموا تسليما.
Sallu alaihi wa sallimu taslima. Shine tunda haka Allah ya ce,
نعم. ويذكر من سواهم من الأئمة
Ana faɗar wanda ba su ba daga shugabanni da waninsu
وغيرهم بالغفران والرضا.
yawwa, bil gufran, a ce gafarahullahu, a ce radiyallahu anhu.
كما قال تعالى.
Kamar inda Allah ya ce, in kai faɗi yanzu Imam Malik sai ka ce rahimahullahu ko radiyallahu ta'ala anhu. Amma ba za ka ce Maliku bin Anas ka ce alaihi salatu wassalam ba. Ana ji ko? Shine abin da suke faɗa a nan. In banda waɗannan 'yan baɗan da suka zo Rafilawa, su ne idan sun faɗi imamansu za su ce alaihi salam ko su ce alaihi salatu wassalam. To kuma dama su a wajensu ai imaman ma sun fi annaba da mursalai, sun fi ma mala'iku.
نعم.
Na'am.
نعم. كما قال تعالى.
Kamar yadda Ubangiji ke ce,
يقولون ربنا اغفر لنا
wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Wannan aya ita ce wacce take ba da kyakkyawan ladabi alakan mu da sahabban manzon Allah, sai dai mu nema musu gafara. Tunda ya ce wannan ayar ita za mu duba, kuma ya ce in an ambaci sahabi na ku yi shiru, saboda duk abin da kuke ganin ya afku tsakaninsu, ni ne fa tsakaninsu da mahaliccin. Kai in ka faɗa shiga za ka yi. Sai ya ce idza zikira ashabi fa amsiku. In za a yi hayaniya magana abubuwan da suka afku da kan sahabbaina, ku kama bakin ku kawai ga addu'a rabbana ghafir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka. Iyayenmu akan wannan suke, amma ba a ce a ɗauko maganar abubuwan da suka afku na sahabbai a yi ta yamaɗi da akan su. Manzo Allah ya ce ku yi shiru, saboda ni ne tsakanin su, ni ne a tsakanin sahabbaina da mahalicci.
نعم. وقال:
Ya ce
والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم.
waraduwan radiyallahu anhu, da wanda suka bi su da kyautatawa Allah ya yarda da su.
نعم. نعم. وأيضا
Ai in ka ce wallazina tabauhum bi ihsanin, ai abin da kake so ka faɗa ka faɗa ko yawwa.
نعم.
Wa aidan
وأيضا نعم. فهو أمر لم يكن معروفا في الصدر الأول.
ya ce wannan abin da a faɗi a yimma a ce da su alaihi musallatu wassalam, zamanin sahabbai duk ba a san wannan ba.
نعم. كما قال أبو عمران:
Kamar yadda Abu Imran ya faɗa,
وإنما أحدثه الرافضة.
Rafida su suka farar da wannan, wal mutashayya da yan shi'a su suka farar da a ce sai a ce Fadima sai a ce alaiha salam.
نعم. والمتشيعة. نعم. نعم.
Ko da ita idan misali ita in ka ɗauke ta ita kaɗai, ita in ka ɗauke ta ita kaɗai tana iya samun wannan, saboda yana cewa bid'atun minni, an gane ko, tsoka ce daga gare ni, ana ji ko, tana iya samun wannan a ce radiyallahu ta'ala anha, ko wasu kuma su ce alaiha salatu wassalam. Amma mafi yawa Rafila da yan shi'a su suka fi kaddara wannan, suka fi fara.
نعم. في بعض الأئمة.
Su shi'a wajen su al'ayyuma ɗin nan za mu samu lokaci mai magana su, ku ji kuma matsayar iyayenmu a kansu. A'imma 12 nan sun fi annabawa da mursalai, sun fi Jibrilu, sun fi Mika'ilu.
Ni nan wani ma na ga rubutu ne har kamar salati ne ake mata.
Eh eh
Salati Nana na Fadima.
eh
Allahumma salli ala sayyidina
eh haka ne, Allah ya sauke. Wanda dai Allah ya sa ya bi malamai na suna ya karatu, to ba za a damfare shi a addini ba. Duk wanda suke damfara dama jahilan gari ne da wawayen gari, su suke bin su. Amma dama kai kana da mai tarbiyya ka, mai kora ka zuwa ga Allah, ai ba wannan shashancin ba za a same ka da wannan shashancin ba.
نعم. وشاركهم عند الذكر لهم
In sai su taranya su a cikin ambato gare su bis salati da salati,
بالصلاة وساوهم بالنبي صلى الله عليه وسلم في ذلك.
suka daidaita su da manzon Allah. Ai su a wajen su al'aimma din ma sun fi manzon Allah. To ai sun ce sun fi annaba da manzanni. To in ka ce an fi annaba da manzanni kuma ya za ka togace manzon Allah? Eh?
نعم. وأيضا
Ha ila yau
فإن التشبه بأهل البدع منهي
Wato idan muka jaga ta cewa za mu dinga ɗaɗɗauko shirman da suke kai, saƙon da muke so mu isar ba zai yiwu ba. Shi sa sai nake ta ɗauke kai, nake ta ɗauke kai, amma wani lokacin ya zama wajibi sai a fito da wani abu daga cikin ƙazance-ƙazancen su don a fahimci cewa ba wata shari'a tare da su. Ba wata shari'a tare da su. Allah ka tsare mu. Kawai magana ce ta kuɗi, a zo a zauna da kai a shishirya a baka kawai shikenan. Yanzu ni da inda ni ma na ga dama sai a zo a gina jibgegiyar labarari. Duk wata an ta ba su yaya 100,000 uku, ban da kasuwa ban da kamfani. Amma duk wata sai in ba da 50,000, 100,000, 50,000, 100,000, in sayo wani gida, in sayo wani mota. Kuma a jina ina zagin Abubakar da Umar. Kwandalarsu wallahi gara mai shekara miliyan cikin talauci da kwandalarsu mu ci kwandalarsu. In Allah da yadda iyayenmu suka tafi haka za mu tafi, ba za mu canja ba. Ba za mu canja ba. Ko ba a ce maka su na gari ba ne, ya kamata kai ka fahimci su na gari ne. So nawa suka baka labarin rayuwarka da kake ciki yanzu? Rayuwarka da kake ciki ba suna alkiyama, sai su baka labarin abu kaza, abu kaza, abu kaza. Wallahi alazim sai ka ruya da su, yaya haka kaza kaza, wallahi ban sani ba. In ka bincika sai ka samu yadda suka faɗa maka haka ne. A cikin amana sai ko a cikin azaba suke. To kuma sai in wani shashasha ballaga za mai baki da kunu. Allah ya sauke.
فإن التشبه بأهل البدع منهي عنه.
Kama da yan bidi'a, ana ji ko? Kama da yan bidi'a, fa inda tashabba bi ahli bid'i manhiyun anhu, an hana. Mutum ba zai kama da yan bidi'a ba.
ذلك.
Saboda haka yana wajaba a saba musu. Da suke faɗar ma Fatima alaiha salam sun ce radiyallahu ta'ala anha, dan mu saba musu ma. Ai da radiyallahu ta'ala anha da alaihi salam ai duk ɗaya ne. Yawa illa kawai ana gane kambun wannan kambi ne na annaba da mursalai da kuma in sun shigo ciki.
وذكر الصلاة على آل
Da ambatan salati ga al da wal azwaji ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam bi kuma tatabbu'i wal idafa ilayhi, sai an kawo shi sannan a kawo su.
والأزواج مع النبي لا.
An gane ko? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi, ko? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa azwajihi wa abna'ihi, duk sai ka kawo. In ka ga dama Allahumma salli ala Muhammad ya halatta, salli wa sallim mubarak ala sayyidina Muhammad wa ala Fatimata wa ala Hasani wa ala Husaini wa ala Muhsin, duk wanda kake so ka jero sai ka jero, har babanka ma sai ka sa, har kai kanka ma sai ka sa a ciki. To ba ga can ba yanzu muka yi wa annabawa salati kuma muka shigar da kanmu ko wa alaina ma'ahu ajma'ina, wannan ya halatta.
لا على التحسيس.
Ba bisa keɓancewa ba.
قالوا وصلاة النبي صلى الله
Suka ce a bisa wanda ya salati gare shi majaraha majarar du'a, magudanarsa magudanan addu'a ne da fuskanta. Walaysa fiya ma'anar, ba yana ma'anar girmamawa ba da mutuntawa.
والتوقير.
Qalu suka ce
وقد قال تعالى
la taj'alu du'a ar-rasuli ka du'a ba'dukum ba'dan.
كذلك يجب أن يكون الدعاء له.
Haka ya kamata addu'a ta kasance gare shi sallallahu alaihi wasallam.
مخالفا لدعاء الناس.
Mai sabawa ga addu'an mutane.
بعضهم لبعض.
Shashin su ga shashin su.
وهذا اختيار الإمام أبي المظفر الإسماعيلي.
Wannan shine zaɓin al-Imam Abil Muzaffar Isfani daga cikin In ji alƙali ce daga cikin shehunanmu na Malikiya.
من شيوخنا. وبه قال بن عبد البر.
Da ita ne ya ce Daga Umar ɗan Abdulbarri. Goban Allah da za mu ɗau hanyar Madina amma a cikin Ashfa. Allah ya kai mu lafiya. Ce fadilatu man zarahu da kuma adabu man adabul lazi ad-dukhul adabu dukhulil masjid an-nabawi wa fadlihi. Gobe za mu shiga Madina a cikin Ashafa. Allah ya nuna mana. Na'am.
أمانا من الأهوال يا خير راحمي.
لي سؤالي يا طبيبي وهاشمي، أجرني من النيران يا خير راحمي، وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمره شكا. اللهم لا جامعا وجامعة من بطان الأولياء والعلماء كما ينبت الرقيق البغل، وبارك لنا فيه وإلى يوم القيامة. آمين. اللهم اجعل جامعا وجامعة من بطان الأولياء والعلماء كما ينبت الرقيق البغل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة.
Barka da zuwa. Ya Maulana, sannu da zuwa.
آمين. اللهم اجعل جامعا وجامعة من بطان الأولياء والعلماء كما ينبت الرقيق البغل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة. آمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم اشرح بالصلاة عليه صدورنا، ويسر بها أمورنا، وفرج بها همومنا، واكشف بها غمومنا، واغفر بها ذنوبنا، واقض بها ديوننا، وأصلح بها أحوالنا، وبلغ بها آمالنا، وتقبل بها توبتنا، واغسل بها حوبتنا، وانصر بها حجتنا، وطهر بها ألسنتنا، وآنس بها وحشتنا، وارحم بها غربتنا، واجعلها نورا بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحتنا وفي حياتنا وموتنا وفي قبورنا وحشرنا ونشرنا وظلا يوم القيامة على رؤوسنا. وسكر بها يا رب موازين حسناتنا، وأدم بركاتها علينا حتى نلقى نبينا وسيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم، ونحن آمنون مطمئنون فرحون مستبشرون، ولا تفرق بيننا وبينه حتى تدخلنا مدخله وتآوينا إلى جواره الكريم مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. اللهم إنا آمنا به صلى الله عليه وسلم ولم نره، فمتعنا اللهم في الدارين برؤيته، وثبت قلوبنا على محبته، واستعملنا على سنته، وتوفنا على ملته، وأحشرنا في زمرته الناجية وحزبه المفلحين، وانفعنا بما انطوت عليه قلوبنا من محبته صلى الله عليه وسلم.
يوم لا جد ولا مال ولا بنينا، وأوردنا هودا ولا أسفاء، واسقنا بكاس الأوفاء، ويسر علينا الزيارة رمك ورمه صلى الله عليه وسلم من قبل أن تميتنا، وأدم علينا الإقامة بأرمك وأرمه صلى الله عليه وسلم إن شاء الله إلى أن نتوفى. اللهم إنا نستشفع به إليك إذ هو أوجه الشفعاء إليك، ونقسم به عليك إذ هو أعظم من نقسم بحقه عليك، ونتوسل به إليك إذ هو أقرب الوسائل إليك. نشكو إليك يا ربي قسوة قلوبنا وكثرة ذنوبنا وطول أعمالنا وفساد أعمالنا وتكاسلنا عن الطاعات وهجومنا على المخالفة، فنيم المشتكى إليه أنت يا رب، بك نستنصر على أعدائنا وأنفسنا فانصرنا، وعلى فضلك نتوكل في صلاحنا، فلا تكلنا إلى غيرك يا ربنا، فلا تكلنا إلى غيرك يا ربنا، فلا تكلنا إلى غيرك يا ربنا. اللهم وإلى جناب رسولك صلى الله عليه وسلم ننتسب فلا تبعدنا، وببابك نكب فلا تطردنا، وإياك نسأل فلا تكيبنا. اللهم أرحم تضرعنا وآمن خوفنا وتقبل أعمالنا وأصلي أهوالنا واجعل بطاعتك اشتغالنا وإلى الخير مآلنا، وحقق بالزيادة آمالنا، وختم بالسعادة آجالنا. هذا ذلنا ظاهر بين يديك وحالنا لا يكفى عليك. أمرتنا فتركنا ونهيتنا فارتكبنا، ولا يسعنا إلا عفوك فاعف عنا، ولا يسعنا إلا عفوك فاعف عنا، ولا يسعنا إلا عفوك فاعف عنا. يا خير مامول وأكرم مسؤول، إنك عفو كريم رؤوف رحيم يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، والحمد لله رب العالمين، وهو حسبنا ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.